Kuma yana dibin ka wato lokacin da kake Qur'ani, kake karatun Qur'ani. Afa anta tahdil ummiya, kai kana iya shiryar da wanda bai da basira, makahun basira shine ummi. Walau kanu la yusirun, ko da kuma sun zan ba su gani, ba su da basira, ba su da idanu. Basira ta cikin ƙwaƙwalwa, basar shi kuma na idanu, ba ya da gani, ba ya da basira, to ya za abin nan? Ai wala min lamma ila adamil basari adamul basira, da rashin gani ya haɗu da rashin basira, yaya za a yi mutum a yi mai karatu ya ji? Ko ya yi dibi, dibin bai da amfani kenan, don makaho ne kuma bai da basira. Fa innal maqsuda min al ibsar, abin da ake nufi da gani na ido, al itibar, a kula, wal istibsar kuma basira, mutum ya yi tunani, wato abin nan shi amfani da ita. Wal umdatu fi dhalika alal basirati, wannan duka wato abin nan ko mutum ya gani inda bai da basira wato babu amfani, domin wato basira ita ce madogara ga gani shi amfani. Walidhalika yahsunu al'ama al-mustabsir ma la yuhsinuhu al-basir, yana yiwa makaho mai basira shi kyautata abin da mai gani wanda bai da basira shi bai iya kyautatawa. Kun ga akwai makaho malami, amma akwai abin da malami wanda bai da basira. Eh, bai da basira ta tunani babu. Ai al-ahmaq wawa. Fa haythu ijtama'a fihim al-humq wal ama, in ya zan wauta da abin nan makabta sun haɗu, faqadin sadda alaihim babal huda, saboda haka ƙofar shirya ta taushe gare su, ba su gani kuma ba su iya tunani. Shabbahum bihim, ya sifanta su da abin nan makaho mara basira, fi adamin ihtida, ga rashin ba za su shiryu ba, bal a'azam, har ma sun yi rashin shiryuwa. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wata aya, wato idanu ba su ke makabta ba, amma zukata waɗanda yake cikin ƙirƙirza su ke makabta. Wa jawabu law da anka ce ko da sun zan fil jumlatayn mahzufun, ai la tusmi'uhum, ko da sun yi dibi gare ka, ko da sun yi dibi gare ka, ba su iya gane, ba su iya, ba su, kai ba ka iya jiyar da su, wala tahdihim, ba ka shiryar da su, ala kulli halin, bisa kowane hali, mafruda, bisa kowane hali wanda muka kaddara ba ka iya shiryar da su. Suma qabal kalama bi qawlihi ta'ala, sannan ga ƙarin taqibi. Inna Allah.
إن الله لا يظلم الناس شيئا
Ba a faɗi sunan shi. To, bismillahir rahmanir rahim, ga wani sabon karatu. Wani bawan Allah ya kawo zakka 2,000 daga abin nan wani Tudun Nufawa, abin nan don a raba ma waɗanda zakka ta waje ba akan ta dace da su. Allah ya taimake mu, shi kuma Allah saka masa da alkhairi, amma da ya faɗi sunan shi da ya fi kyau. Wato ya fi kyawo zakka wadda an wajiba da sallah wadda an farilla ka yi ta cikin mutane don ka jawo hankalin wasu su yi.
Abdulhamid Balelwali ne ya kawo, shi san sunan shi.
Amma nafila da sauran abin nan sadakoki wadda yake ba tilas ba, nan ɓoyewa ya fi.
An riga ta wannan. Abdulhamid Balelwali ne ya kawo.
To madalla, Allah saka masa da alheri.
To ci gaba.
To ci gaba. To inna Allah la yazlimu nasa shay'an. To an karanta ko? To abin nan wato ga taqibi, wato ƙarin bayani. Inna Allah la yazlimu nasa shay'an, Allah ba ya zaluntar mutane da komi, walakin nan nasu anfusahum yazlimun, amma mutane kawunan su sun kaza suna zalunta. Ai lima hakama Allahu ala ahli shaqa, lamma hakama Allahu ala ahli shaqa wa bi shaqa, lokacin da Allah ya yi hukunci ga masu rashin arziki, ya rubuta musu wanda ya yi musu hukunci da rashin arzikin nan, liqada'ihi, don haka ya kaddara, wa qadarihi, da kaddara shi as-sabiqi fihim, wanda yake tun azal haka ya kaddara musu. Akhbara fi hadhihi al-aya, ya bayar da labari ga wannan aya, anna taqdira shaqawati alaihim, wannan aiki da ya kaddara musu, ma kana zalika zulman minhu, ba zalunci ne daga Allah ba. Domin abin da azzalunci kai aiki cikin haƙƙin wani, cikin kayan wani. Allah babu wani abu tare da shi, saboda komi nashi ne. Kun gane ko? Wanda annahu ya tasarrafu fi mulki kaifa yasha, domin Allah na yin yadda ya ga dama cikin mulkinsa.
Wal halqu kulluhum abidu, kuma halitta duka bayansa ne. Wa kullu mutasarrifin fi mulkihi la yakunu zaliman, duk wanda yake cikin kayansa ya ɗore yin aikin yadda ya ga dama, ba a ce masa azzalimi. Wa inna ma qala walakin an-nas anfusahum yazlimun, da ya ce mutane kanu su suke zalunta, li'anna al-fi'la mansubun ilayhim, domin duk wanda ya mugun aiki wanda za a sa shi wuta, shi yayi an kaga yana aikatawa da kansa, bi sababil kasb, wato don sana'a. Wa in kana qad sabaqa qada'ullahi, ko da yake hukuncin Allah ya riga ya wa qadaruhu ya gabata fihim gare su na cewa za su zama haka nan, amma duk da haka wato tunda sun yi aikin an gani, wato kenan su sun ka zalunci kansu. Wallahu alam. To ci gaba.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
To kuma an ka ce wa anzirhum, kai musu gargaɗi, yawma yahshuruhum, ranar da Allah ke tara su, ko na hashuruhum, lokacin da muke tara su, ka allam yalbasu, lokacin da an kai wannan busa ta tashi zuwa tashin kiyama, kamar ba su taba zama cikin duniya ba, ko ba su taba zama cikin kabri ba, illa sa'atan min nahar, sai gwargwadon sa'a guda ta rana, li hauli ma ra'au, don tsoron abin da sun ka gani. Wajumlatu kuma wajumlatu tasbihi halin min ad-damiri fi nahshuruhum, kamar wato ba su taba zama cikin kabri ba. Ya ta'arafu na bayanan, lokacin da mutane suka tashi daga cikin kabri suna gane juna, wato in mutum ya ga wanda ya sani yana iya gane shi. Ya rihu baluhum balan, sashen suna sanin sashi, idza bu'isu, lokacin da an ka tayar da su. Sun mayan qadu ta'arufu li shiddatil hawli ba an ahwali, don bayan haka nan in tsoro ya ƙara tsanani kowa sai ya rikice, ko kaga wanda ka sani baka iya gane shi. Wal jumlatu halu muqaddara. To qad khasal alladhina kadzabu bil qa'il, waɗanda sun ka ƙaryata ga cewa ga Allah, waɗanda ke cewa babu tashin kiyama, to sun yi hasara. Wa ma kanu mutane, ba su zama masu shiriwa ba. Ai wato qad khasira alladhina kadzabu bil qa'ila, waɗanda sun ka ƙaryata cewa ana gamuwa da Allah, wato sun yi hasara. Gaira mutane, ba masu shiriwa ba ne. Allah bai yi musu shiriya ba, Allah tsare mu. To ci gaba.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Wa in ma nuri annaka alladhina idin, ko dai mu tsawaitar da ranka har mu nuna ma abin da muke musu abin da muke musu gargaɗi da shi, wato min al'azab, na cewa in suna yin kaza, in suna rashin imani da Allah ko rashin yarda da tashin kiyama, ga abin da zai same su, azaba za ta same su. Ko dai mu jaran ka haka ga yadda an kai musu fi hayatika, cikin rayuwarka. To an shahi jawabi, wato ai fadhalika aw na tawaffayna, ko mu karɓi ranka tun baka gani ba, qabla ta'dhibihim, gabanin ai musu azaba. Fa ilaina marji'un, ala kulli halin dai mako masu zuwa gare mu take. Summa Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sannan Allah mai halarta ne, mai gani ne ga abin da suke aikatawa, min takazibihim, karyatawa da suke yi, wa kubrin, da kafircin su. Fa yu'adhibuhum ashadda al'azab, shi musu azaba, azaba mai tsanani, ko kana nan ko ba kana, ko ka gani ko baka gani ba, duk dai. To ci gaba.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
To wali kulli ummatin rasul, ko wace al'umma wadda an kai ta mutane cikin duniya an aiko musu manzo. Fa idza jaa rasulun, kuma in manzon su ya zo musu, wato fa kazzabu, sun ka ƙaryata shi, waliya bainahum, sai ayi hukunci tsakanin bil qist, da adalci. Wa yu'azzabu, ay musu azaba su wadan sun ka ki, wadan sun ƙaryata shi. Wa yunajji Allahu wa yunajji rasul, Allah ya tsadda manzon nan, wa man saddaqahu, da wanda ya gaskata shi. Wa hum la yuzlamun, sun mutane ba a zalunta su bi gairi jirmin, ba da laifi ba. Wa kadhalika naf'alu bi haula, haka nan mutanen yanzu su ma haka, wanda ya imani za a tsar da shi, in ya so a halaka waɗanda sun kaki imani. Allah tsare mu. To ci gaba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Su waɗanda ba su yarda ba Suna cewa waya quluna mata hadal wa'd, suna cewa yaushe ne wannan wa'adin yin azaba ga wanda ba su yarda ba, yaushe yake? In kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya, kai Muhammadu da kai da mutanen waɗanda sun ka bi ka, in ya zan ana musu azaba yaushe ne? Qul la amliku.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To wato suna cewa yaushe wannan wa'adi zai zo? Kul, ka ce musu, la amliku nafsi dara, ni kaina ga abin da ya shafe ni, aka ce ma annabi ka ce musu abin da ya shafe kama kanka, wato ba ka iya mallaka shi. La amliku nafsi dara, ban mallaka mu kaina wata cuta, ban iya tunkuɗe cuta daga kaina in Allah ya nuhin da ita. Wala na an kuma ban iya jawo wani amfani don kaina, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so an yi kaddara ni alaihi, shi bani iko akan shi. Fa kaifa amliku lakum hulul al'azab? To in ya zan ni kaina ban iya tunkuɗe ma kaina azaba, ban iya jawo ma kaina alheri, ya zan iya kawo muku abin nan azaba? Ba zan iya ba. Iyaka ta yi muku gargaɗi, in kun in na yi na gama nawa aiki. Kun gane? Li kulli ummatin ajalun, kowace al'umma kuma tana da ajali sananne ga halakarta in bata bi abin da Allah ya ce ba. Allah shi ɗaya sani. Idza jaa ajaluhum, in ajalin su kuma ya taho, la yastakhiruna sa'atan, ba za su jinkirta ba daga ajalin nan ko da sa'a guda. Wala yastaqdimuna, kuma ba shi yiwa su mutu ko azaban nan ta zo musu gabanin wannan lokaci ya zo. Kun gane? To madalla.
قل أرأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Ina wannan To dakata kamin in karanta waɗannan. Takarda wato daga Alhaji Ahmad Chanchangi zuwa ga Malam Abubakar Mahamudu Gumi. Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki. Tsira da aminci sun tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, da alayensa da sahabbansa da sauran masu imani har ranar ƙarshe. Bayan haka, a wannan shekarar mai hijira 1412, wato ta musulunci, gashi Allah ya nufe ni da fidda wajibin zakka daga cikin dukiyar da ya bani, wanda ya kai wato miliyan wato abin da ya fitar wato miliyan 1 da abin nan 537,000, sannan da 300,000 da 328 da kwabo 56. A bana na fi mai da hankali a wajen bi da ita ga masu sauƙaƙa kalmar Allah, ɗaukaka ga masu ɗaukaka kalmar Allah, limammai da ƙungiyoyin raya addinin Allah. Don haka makarantarmu ita ta fi samun rabo mafi yawa, kamar yadda kake ba da shawara. Na ɗaya, makarantarmu na ware mata 800,000. Makarantar Ɗan Fodiyo.
Ga mai musulunta. Daga makarantar Ɗan Fodiyo sai a tsaya.
To ya zo. An ware mata 20,000.
Ga mai musulunta.
To ina? To daga ina? Daga unguwar Rimi. Kana son ka san musulmi. To musulunci a miƙa wuya ne ga duk abin da mutum za shi, wato sai yadda Allah ya ce. Ka gane? To wannan don haka wato Allah ya ce kalmar shahada ita ce shiga musulunci. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kamin ka faɗe ta ga ma'anarta, ba abin bautawa sai Allah, bautan nan ba yadda mutum yake so ba sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzonsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana yadda ake bauta masa ga rayuwar mu duka.
Ka gane, ka yarda, to ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wato ba abin bautawa sai Allah, Muhammadu manzon Allah ne. To abin da mi sunanka?
Sunana Moses da.
Da Moses, yanzu fa?
Yanzu ina so Musa.
To shi kenan Musa ba abin nan. To madalla. Sai ka tai ka yi wanka. Kana da mata? To abin nan.
Na gaya ma babana.
Eh.
Na ce ina so musulunta sai ta bar mashi gida.
To ga babu laifi, Allah zai taimake ka. Akwai wani ma da ya abin nan an ka kore shi da shi da matar shi da ya'ya. Ko ya zo wurinka?
Bai zo ba, sai dai ina duban shi.
To ga waɗannan littafai ka tai ka abin nan.
Ka jira ni nan wajen an tashi ka zo ka same.
Kuma yanzu ka tai ka yi wanka.
Kashe wanka ya jira wurin mota. Za a ci gaba daga Ɗan Fodiyo.
To Ɗan Fodiyo ya ba da abin nan, institution Ɗan Fodiyo, ma'ahad Ɗan Fodiyo ya ba 20,000. Sannan Jama'atu Madaris ta Kaduna su ma 20,000. ‘Yan agajin Sultan Bello su ma 20,000. Limammai da masu wa'azi na Kaduna da kewayensu, wato su 150, kowanensu 2,000. Wato jimla ya zan 50,000, 500,000. Sannan gidan Alhaji Atiku Awwal 2,000. Gidan Alhaji Adamu direba shi ma 2,000. Sannan gidan Alhaji Aliyu da na ɗan azumi, wato shi ma 2,000. Sannan gidan Alhaji Sa'idu International shi ma 2,000 wanda abin ya rasu. To sannan gidan Alhaji Hassan na Alhaji Husaini shi ma 2,000. ‘Yan uwana na kusa su kuma 167,000 da ɗari da dubu talatin da 328 da kwabo 56. Wato jimla duka sun zan 1,537,328 da kwabo 56. Muna fatar Allah ya karɓan mana. Ina roƙon malam ya yi wa shugabanninmu masu barin gado da masu shigowa na ƙasa, masu barin gado da masu shigowa a yi musu addu'a tare da jagorancinmu cikin adalci da zama lafiya. Allah ya tsare mana imaninmu kuma ya ɗaukakar da ya kauda duk wata fitina a cikin ƙasarmu, amin. Kai kuma malam, Allah ya yi maka sakamako da alherinsa. To wannan abin nan alheri babba, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka masa da alheri da shi da
Wanda ya san.
To ga wata abin nan. A ƙarshe Allah ya yi wa malam sakamako da aljanna a kan jihadin da yake yi. Ga sunayen limammai da masu wa'azin da aka yi bayani a shafuna na baya. To ga sunan, wato wannan ba sai an faɗa ba.
Wannan kuma ƙungiya biyu, Ɗan Fodiyo da Madaris, su ga abin nasu.
To Ɗan Fodiyo da Madaris ina abin nan.
Zai iya amsa da
To.
Sai wannan sunaye 150. Yawanci wanda ya san an bashi bara su ne.
To waɗanda sun kasan an ba su bara, to bana ma za a ba su.
Za su same ni a nan bayan an tashi karatu.
To Allah ya taimake ka. Shi ma Allah ya saka masa da alheri. To wannan zan ɗan faɗa dunkule. Wato takarda ce daga Rabidatul Alamil Islami. Tana neman a faɗa ma jama'a, wato ana son musulmi su ɗauki mako guda na addu'a da ba da taimako ga mutanen Falasɗini waɗanda Yahudawa na karɓe ma gidajen ƙasarsu. Kuma ta kowace hanya a yi ta musu addu'a, addu'a mai kyawu, Allah ya taimake su. Wanda adda hanyar ba da taimako kuma ya ba da taimako. Wannan kuma ban san yadda su babu Gusau za su shirya ba.
Sai a bashi takardar.
Ga abin nan.
An yi karɓa an yi
Amma dai wato cikin masallatai ya duka ana neman inda duk an kai sallah a tsaya a yi wannan addu'a, domin lalura ta zo har mako guda ƙarshen watan nan na Ramadan. Allah ya karɓar muna, kuma Allah ya walakantar da mai zaluntar wani.
Ai ya sa cikin alkunut.
Eh, ana iyawa. To, mu ci gaba, ina ne muke? Aya ta 50. Kullum wato ka ce, ara ayatu in atakum azabu, ku bani labari in azaba Allah ta zo muku bayatan da dare kuna abin nan, au naharan ko ku ta zo muku da rana, ma za ya sajil minhul mujrimu, me yasa, menene waɗanda yake masu laifi suke neman gaugawar saukar azaba? Su ne masu shirki fihi wal zahir ma wal zahir. Wato in Allah ya kawo muku azaban nan, ko ya taho da ita da dare ko ya taho da ita da rana, me kuke wa gargaɗi, me kuke wa gaugawa? Kun gane ko? Gaugawan nan wani laifi ne, don mutum kenan ya karyata gaskiya, ya zan mujrim. To ci gaba.
ثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
To a summa idza ma waqa amantum bihi, kuma ita azaban nan, kuma sannan ita azaban nan har in ta auku sannan za ku taho ku yi imani da ita. Wato kenan yanzu kuna nan kuna ta musunta, sai lokacin da ta auku sannan za ku yi imani da ita. Fala yuqbal minkum, in ya zan lokacin da azabar ta sauka kun kace kun yi imani da ita, to ba za a karɓi imani nan ba. Wato da Allah asuma idza ma qamantum bihi, wato kenan shin ko azaba ko Allah, wato ai Allah aw azabi, sai ta azaba ta auku sannan za ku yarda da Allah, ko sai azaba ta auku sannan za ku yarda da ita. To a ce al'ana yanzu bayan ta auku, wa qarkuntum bihi tastajilun, da kunna cewa ma ta taho da gaugawa, sai yanzu da ta taho kuke imani, to ba a karɓa. Saboda haka wato in mutuwa ta zo ga mutum, wato abin nan tabbace ko ya tuba daga zunubin da yake yi ba a karɓa, in dai bai tuba can da ba. To ci gaba.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
To sun maƙilin ladina zalamu, sannan a ce ga waɗanda sun kai zalunci bayan wato an ce ba a karɓar tubarsu, a ce musu zuƙu azabar kulli, ku ɗanɗane azabar dawwama cikin azabar. Hal tujzauna, ana yi muku sakamako da wani abu, illa bima kuntum takasim, sai abin da kun kazan kuna aikatawa. Ay yuqalu lahum zalika, ana ce musu haka nan, wa ka annama qad amanu bihi, wato yanzu kenan da sun kaga azabar ta auku gare sun yi imani sun yarda. Wa qad wa qala hayya ya auku kama kanu ya taqilunahu, kamar yadda sun ka kudurta. Wa yukhadabuna bihi, sana ayi musu magana a ce to gashi ya auku, wato tabkitan, wato abin nan don kunyata su, fi mashhadin yashhadunahu al'ana, cikin wato abin nan faifai wanda suke gani yanzu, wato bayan ya auku kenan, fili wanda suke gani. To ci gaba. Summa innal khalqa, summa innal haqqa inda ma yukhbaru bihi munkiru, wato gaskiya lokacin da ake faɗa mu wanda ke musun gaskiya, wato in ya zan gaskiya lokacin da mai musunta, lokacin da ake faɗa masa ita, la ya sadi wa an yarudda hu bi hujjatin, bai iya cewa ba gaskiya bace, ya san gaskiya ce yana musu. To yanzu gashi an taho ana gaya masa, bai iya cewa ƙarya ce don bai da hujjar da zai ce. Wala ya sadi wa an yusaddiqu, kun ba zai iya cewa na yarda ba, li'annahu yara bi dhalika istislamuhu law, domin ya ce ya yarda kamar ya mika wuya kenan bayan da yana musu. Wa kibriya kuma girman kan shi ya ba yana kin zalika haka nan, tunda mai girman kai ne, wato bai iya ce na wa na yarda. Fa ya tazalzal ko fa ya tazalzalu tajahu, sai ya dora maganganu waɗanda yake ba san kansu ba zuwa ga gaskiyar. Ka annahu yuridu an yastawthiqa wa laysa lahu yaqin, kamar yana son ya a faɗa masa ya tabbata, alhali bai da abin da zai yi yaqini wanda zai kama da shi. Fa yaqulu haqqu ma taqulu, abin da shi kake faɗa gaskiya ne ya Muhammad, min alwa'id na kaciya wal azabi da azaban nan.
Qala Allah ta'ala qabla an yaqa su'al minhu, wato gabanin tambaya ta auku ga ya ce wa yasanbi'unaka haqqun hu.
ويستنبئونك أحق هو قل وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Kamar malamin ɗariƙa a ce masa ɗariƙa ba ta da kyawu, domin an ce ga wani ya amsa wani abu daga Allah bayan annabi, alhali Allah ya ce annabi shine khatimun nabiyyi ne, kamar yadda za mu yi magana akan yadda amin a bambancin nabiyyi da rasuli nan gaba, kuma za mu yi magana akan waliyi. Kai ka ce an karɓo daga Allah, sai ce ah, shin abin da kake faɗa haka ne? Kun ga bai iya cewa i, bai iya cewa a'a. Kun gane ko? Kul i wa rabbi, kace eh, abin da ni faɗa gaskiya ne, ina rantsuwa da Ubangiji na. Wa yasmi'unaka, suna tambayar ka haƙƙun hushin abin da kake faɗin nan gaskiya ne? Kul kace eh, abin da nake faɗa gaskiya ne, in ba ka iya faɗi dalilin ka. Innahu la haqqun, wato lalle abin da nake faɗa gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba ku zama masu buwaye Allah ba, bi fa'itina al'azaba, ko iya kuce ma azaba, in ko kuna da wata hanya faɗi. To ci gaba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
To wai za waqa alaihi, wai za waqa al'azab, in azaba ta auku, law anna li kulli nafsin zalama ma fil ardi jami'an, wato lokacin da azaba ta kafirci za ta auku ga mai ita, wanda an ka azama ita, da ya zan yana da duk abin da a cikin ƙasa na dukiyoyi duk nashi ne, labta da bihi, da ya fansa da abin da ya fansa kai ne da wannan abin da an gare shi, min al'azabi yawm al-qiyama, da ya fansa ranar kiyama. Wa asarun nadamata, kuma bayan haka nan tunda ba a iya fansa sai su ɗora nadama wanda yake suna yi ɓoye tsakaninsu, ala tarkil imani, su ce da mun sani da ba mu yi abin nan girman kai ba. Lamma ra'ul azab, lokacin da sun kaga azaba sai su ɓoye azab abin nan nadama, ai a khafa haru a samun shugabanni sai su ɓoye an du'afa, ba su koma haɗa ma shugabanni, alladhina aladuhum, ba wato waɗanda sun kaɓa su shugabanni suke abin nan suke ɓoyewa makafata ta'ayyir, don kada a aibanta su, don yan sun ce ga abin da yasa a ce ku kun ka ce haka, to da me kun ka dogara? Wa qudiya bainahum bainal haqqi, an kai hukunci tsakanin talikai bil da adalci, wa hum la yuzlamuna, alhali mutane ba zalunta su da komi. Ce to ku abin nan, ku mabiya kun yi hauka, kun bi ba ku yi amfani da hankalinku ba, ku kuma shugabanni kun yi da ƙarya, kun wa Allah ƙarya, kun wa annabi ƙarya, kun abin nan, kun hana abin nan, kun karkatar da abin nan mabiyanku. Allah ya tsare mu. Ala.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala to, wato kamar abin nan don mai sauraren ka ya tsaya ka ce to kana cikin ba da magana ba ka ce kowa saurara ba kenan. To ku saurara, inna wa'dallahi inna lillahi ma fi samawati wal ardi, ba an ce wanda za a yi masa azaba da ya mallaki duk abin da a cikin duniya na dukiya da ya bayar don ya fanshi kansa, amma ba dama. To shine kuma ya yi tambihi na cewa duk abin da Allah, duk abin da a cikin ƙasa da abin da a cikin samai duk na Allah ne, saboda haka ba mallaka ga kowa. To tunda ba yadda da mi zai fansa, kun gane ko? Wato abin nan, ala ku saurara. To inna wa'dallahi wa'adin Allah wani cewa akwai tashin kiyama gaskiya ne, ba a komai sai abin da Allah ya ce. Wa sabitun, kun gane ko? Abin nan sabitu wajid laysa bi hazalin, wajiddun gaskiya ne, laysa bi hazalin ba wasa ba ne. Walakin na kasara amma mahiyawan mutane la ya'lamuna zalika, ba san haka nan ba, don haka wato suke wasa da hukuncin Allah. To ci gaba.
Huwa yuhyi.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Kuma Allah shi ɗaya ke rayarwa ko wa yumiitu, kuma shi ke matarwa cikin duniya. Wa ilaihi turja'un, zuwa gare shi kuma ake mai da ku fil akhirati, fa yujazikum, ya saka muku bi amalikum, da ayyukanku. Wa hunan tahan ada ko adillatu tauhidi, wa fi ma yati bayanu li adillati risala. Wato ba wannan tana sura tana magana akan abin tauhidi ba. Tauhidi tun farko mun ci kashi biyu ne. Akwai tauhidin rububiyya wanda yake babu kowa bai jayayya da shi. Akwai tauhidul uluhiyya wanda yake wato in an faɗi wannan na tauhidin rububiyya kowa yarda ce, to don ba ka yarda da wannan? To an gama abin da ya shafi Ubangiji yanzu. To kuma ko mutum ya yarda Allah ɗaya ake bauta ma, ba ya amfaninsa sai ya yarda manzannin Allah gaskiya ne. To yanzu za mu yi magana akan manzanni. Kun gane ko? Wato sanin gaskata manzanni yana cikin tauhidul abin uluhiyya. Ar risala akhasu min nubuwa. Wato akwai abin nan wanda ake ce ma annabi, akwai wanda ake ce ma rasul, manzo. Akwai bambanci. Wato kenan risala ta hake bantuwa, domin in annabawa sun ka taru, da annabawa da manzanni duk sun ka taru wuri guda, in an ka ce a manzanni ku taso, annabawa ba za su taso ba. Amma in an ce annabawa ku taso, da manzanni da annabawa duk za su taso. Kamar yanzu a ce mutane ku taso, kowa zai taso. In an ce malamai ku taso, a to, ai suna ciki. Amma in an ya zanga almajirai kuma ga malamai, in an ce almajirai ku taso, ai kaga malamai za su taso. Amma an ce malaman kawai, kar su zauna. Fan nabiyyu rajulun auha Allahu ilaihi, wato wanda ake ce ma annabi shine mutum wanda yake Allah ya yi wahayi zuwa gare shi bi shari'in, da wata shari'a shi yi, li ya'mala bihi huwa, don shi shi aiki da shi, wahdahu, shi kadai. Ba ya faɗa ma kowa, ko matarsa ko ɗansa, bai faɗa ma kowa. Wa idza umira bi tablighihi ila ghairi, in ka umarce shi ya yi da wannan abin da an ka faɗa ma zuwa ga wani, ko mutum guda ko mutane da yawa ko ƙabilu ko duniya, fa huwa rasulun, to shi manzo ne. Faqadin qat'atil martabatan, martaban nan biyu da ta nubuwa da ta risala duk sun yanke bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama li ithbatin nubuwati war risala, ko la li ithbatin nubuwati war risala. Ka don to nan yanzu shine za mu yi magana akai. Bayan haka nan kuma za mu yi magana mi awwalici, mi awwali. Qala ta'ala, yanzu dai wali bai shigo nan ba, da annabi da manzo kawai muke magana. To, ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
To aka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, wato waɗanda an ka mukallafun, baligai masu hankali. Qad ja'akum mau'izatun, to wani wa'azi ya zo muku min rabbikum, daga Ubangijinku, shine kitabu, shine Qur'ani. Fihi ma lakum wa alaikum, duk abin da zai zan alheri gare ku akwai shi ciki, abin da zai zan shari akan ku duk akwai shi ciki. Wa huwa alquran. Wa shifa'un, kuma magani ne, magani ya zo muku, wato shi wannan littafi magani ne gare ku, lima fi sudur, ga abin da a cikin zukata, min alaqaidi, domin wato in zuciya ta ji ciwo, ba wai ciwon ta rashin abin nan ba, rashin fahimta shi a ciwon zuciya. Wato ga zukata waɗanda yake ba su da aƙida mai kyawu, wasu koki kuma suna da shakka. To wannan Qur'ani shirya ne, shi an magani ga waɗannan zukata. Wa hudan, kuma shirya ne min Allah daga bata, wa rahmatun lil mu'minin, kuma rahama ne ga mu'minai bihi, da wannan abu. Kun gane? To.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Qul bi fadlillahi, Wato kai magana da kyautar Allah da ya yi muku, wato shine musulunci, wa bi rahmati, kuma da rahamashi, shine Qur'ani. Fa bi zalika, da wannan falala da wannan rahama wadda Allah ya ba ku ku mutane, falyabrahu, su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un. Wato ka karanta ka fahimta ya fi ka kai ta tara dukiya. Huwa khairun mimma yajma'un, shine mai shi ga abin da suke tara mina duniya na duniya. Kun gane? Qul.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون.
To ga wata takarda kamin a fassara wancan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaji Abubakar Mahmudu Gumi, bayan gaisuwa ina shaida maka bisa haƙƙin Allah da yake kaina. Na fitar da zakka kamar haka. Na baiwa kwamitin zakka 30,000. Almajirinka Alhaji Baba Fate, Zaria, Kaduna. Fate, Allah Baba Fate, Allah ya saka masu da alheri, Allah ya ƙara masa arziki. To,
Wannan bismillah ne a jiki.
To,
Wannan kuma wani aljani ne a ciki. Don a nuna mutane sha ba ta
kun ga irin wannan tufafi da ake rubuta wa Ƙur'ani ciki don a sa mutane a walakanta, ga basmala nan, ga abin nan rubutu nan na Fatiha.
Kuma bayan hoton kahiri.
Sannan bayan hoton kahiri. Allah sauƙaƙe.
Amin.
Ba ma abin nan, kada wani musulmi ya sata, kada wanda ya koma irin wannan ya sa ga jikinsa. To, qul ara'aytum, wato ka ce musu ku bani labari ma anzalallahu, abin da ya saukar lakum gare ku min rizqi, ku bani labari abin da Allah ya baku na arziki. Waja'altu minhu haraman wa halalan, kun ka sanya daga ciki akwai halal akwai haram. Kal bahirati was sa'iba, wato abin nan abincin da Allah ya baku wanda ya ko abin nan na hatsi ko kuma dabbobi waɗanda kuke ci, da sai kuka raba da kan kun ka ce wannan halal wannan haram. Qul Allahu azin lakum, to ku tam ana tambayar ku, Allah ya shi yayi muku izini da wannan haramtawa da wannan halattawa? La, ashe kenan baya halatta ka haramta ko ka halatta ga komi sai abin da Allah ya ce. Am ala Allah tabtarun, ko ƙarya kuke yi kuna jinginawa ga Allah, ai takadhibuna, kuna ƙarya bin nisbati zalika ilayhi, ku ce Allah shi ya ce wannan abin akuyar aljannu ce, wannan abin nan dabbobin abin nan na bori. Wa kafa bihi zajiran, Allah ya isa wato shi zan mai tsawa liman abta bi gairi itqanin, ba ma abin nan ba, ko da fatawa mutum an ka tambaye shi bai tabbata yadda zai faɗa ba, to haram ne gare shi wato shi ba da fatawa. Ka ba da fuqaha hadha zamani, kamar wasu malamai na wannan zamani, in an tambaye su ba su tabbata ba sai su yi ta hukunci. Wa izharul ismil jalili kun wa abin nan wa qaddima alal fili dilalatun ala kamali qubhil iftira'i ala Allah, da ya ce am ala Allah tabtaru, shin ga Allah kuke yin ƙaƙa ƙarya? Ba ce kuna ƙaƙa ƙarya ku jingina ga Allah ba, kun ga yahi sauƙin faɗi, ga Allah kuke ƙaƙa ƙarya ku faɗa. Ashe kenan fatawa mutum ba ya tabbatar da abin da ya faɗa ba, wato ya yi babban zunubi, ko kuma ya yi ƙarya, abin da yawa Allah ƙarya. Wanda yawa Allah ƙarya ƙaranci a ce ya yi babban zunubi, amma mahi tsanani a ce ya yi shirki don ya yi doka. To ya yi kusan kafirci, amma da ya ce bai ce shi ya yi ba, ya yarda Allah ke yi, sai dai ya yi zunubi babba. Kun gane? Inda ya ce ni wata wannan kafirci ne. Wa azhara. To ci gaba.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة.
Ka tabbata ba, wato haram ne babba. Sannan ya ce wa ma zannu alladhina yaftaruna Allah al-kadhib, ne zaton waɗanda ke ƙaƙa ƙarya su jingina ga Allah? Ay ayu zannihim bihi, wato menene tsammanin su ga Allah yawmal qiyamah, ranar kiyama? Ayasabuna annahu la yu'aqib, suna zaton Allah ba zai yi musu azaba ba. La yanbaghi hadha al-husban, wannan zato ba bai kamata da su ba. Wala sihhata lahu bi wajhin min al-wujuh, kun ba da inganci ga kowace hanya. Thumma Aqaba ala in'amillahi birrahmati, sannan bayan haka nan ya ƙara bayani na cewa Allah yana ba mutane ni'ima da rahama wal fal da kyauta ala nasu ga mutane bi risali rusul ilayhim, wato kenan aiko manzanni da an kai don su nuna muna abin da an halal da abin da an haram da abin da zai amfane mu, wata ni'ima ce daga Allah. Wa qala, ya ce inna Allah la zu falin, Allah mai kyauta ne, mai falala ne ala nasu ga mutane, bi amwalihim, ya ba su dukiyoyi, wal an'ami, shi ba su dabbobi, ko wal in'ami alayhim, shi musu ni'ima bil aqal, ya ba su hankali, wa inzalil kutubi, saukar da littafai, wa irsali rusul, da aiko manzanni. Fa bayyana lahum al asrar, Allah ya bayyana musu asirrai allati la tastaqillu al uqulu bi idrakiha, asirrai waɗanda yake hankula ba su iya tsayuwa da abin nan fahimtar su. Wa irshaduhum ila ma yafhamu, sannan Allah ya shiryar da su zuwa ga abin da yufahimu ko yuhimmuhum, abin da yake wajibi ne gare su sani, min umuril ma'ashi, na al'amuran wato rayuwa, wato rayuwar mutum duka Allah ya nuna masa ga yadda za a yi ya yi ta. Ashe wata ni'ima ce. Walakin aksaran, amma mahi yawan mutane la yashkuruna tilka ni'am, ba su gode ma waɗannan ni'imomi aljalila waɗanda yake masu daraja. Wala yusrifuna mashairahum, wala yusrifuna mashairahum ila ma khuliqat, yusarrifuna, ba su iya karkatar da wato tunaninsu zuwa ga abin da an ka halatta waɗannan ni'imomi gare su. Ashe ya kamata komi, idanun da an kai ma, bakin da an kai ma na magana da na ci da kunnuwa na ji, duk wannan ya kamata mutum ya yi tunani ya san ni'imar da Allah ya yi masa ciki don ya gode masa. To, ci gaba.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma takunu fi sha'anin, ba za ka zan cikin wani al'amari ba, wa ma tatlu minhu min qur'anin, kuma ba ka karanta wani abu ga ko wani al'amari anzalahu alayka, wanda Allah ya saukar da Qur'ani gare ka, ba ka iya karanta komai na Qur'ani ga wani abu. Wala ta'maluna min amalin, ku kuma mutane gaba ɗaya ba ku iya aikata wani aiki, illa kunna alaikum shuhudan, face mun zan muna halarce akan ku lokacin da kuke yin wannan abu. Ruqaba, muna masu tsaro gare ku. Istufiluna fi, lokacin da kuke abin nan shiga cikin waɗannan ayyuka, ai tashra'una fi, kuna shiga cikin wannan aiki, wato babu wani aiki da za a yi face muna nan halarci tare da ku. Wa ma ya'zubu an rabbika mithqala zarratin, kuma gwargwadon azzarra wato ba zai nisanta ba daga Ubangijinka, fil ardi, cikin ƙasa, wala fis sama, ko cikin sama, wala asgar min ko abin da ya kasa azzarra, wala akbar, ko abin da ya fita girma, illa fi kitabin mubin, face tana cikin littafin lauhul mahfuz wanda an bayyana ne rubutacce. Ai bayyinin wa huwa lauhul mahfuz, komi wato kuke yi Allah ya sani, ko annabi shi ɗaya ko mutane duka, duk abin da kuke yi na magana ne ko aiki ne ya sani. Kun gane ko? To.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To kun ga mun yi babin tauhidi.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Mun yi babin tauhidi biyu, abin da ya shafi Ubangiji, Wanda yake tauhidi na uluhiyya da rububiyya. Sannan kuma mun yi abin da ya shafi wato annabawa da manzanni. An hana mutum ko da fatawa wadda yake annabi ya zo da ita bai gane ba, haram ne shi faɗa sai ya gane. Kuma ko mene ne kake yi, ka san Allah na nan tare da kai, don abin nan kada ka saba ma abin da ya ce. To yanzu ga babi na uku, abin da ya shafi waliyai. Wa ba da zikir adillatul uluhiyya, bayan ya ambaci hujjoji na uluhiyya war rububiyya, wato kenan tauhidin bauta ma Allah da tauhidin cewa Ubangiji shine mai halitta komi. Wa ba da an zakara al'adillata, kuma bayan ambaci hujjoji ala isbatin nubuwa, na cewa annabci gaskiya ne, wa risala, manzanci kuma gaskiya ne. Yazkur fi ma yati auliya Allah, cikin abin da attahi nan gaba yana ambatar waliyan Allah. Menene walicci? Wa ma'anar wilaya, kuma zai faɗi wa ma'anar wilaya, zai ambaci menene ma'anar walicci. Wa ba da bi harfi tanbihi li yajliba al-uqula ila ad-dars.